Rahmatullah. A yau muna Talata 25 ga watan Yunin shekarar 2024, wanda ya yi daidai da 19 ga watan Zulhijja 1445 bayan hijirar fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takaitattun labarai za ku kalla daga nan gidan talabijin na Kakaki tare da ni Habiba Usman. Hukumar Shari'a ta Jihar Kano ta dakatar da alƙalan kotunan majistiri uku saboda samunsu da laifi a yayin gudanar da ayyukansu. Kakakin kotunan jihar Kano, Baba Jibo Ibrahim ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar. Alƙalan da aka dakatar sun haɗa da Talatu Makama ta kotun majistiri mai lamba 29 da babbar majistiri Rabi Abdulkadir na kotun majistiri mai lamba 48 da alƙalin kotun majistiri mai lamba 60 Tijjani Salamin Jibir. Na hudunsu shine magatakarda Abdu Nasir da ke sashen ɗaukaka ƙara da ke babbar kotun jihar Kano. Sanarwar ta bayyana cewa kwamitin karɓar ƙorafe-ƙorafen jama'a na ɓangaren shari'a ya sami Talatu Makama da laifin rashin ɗa'a, inda ta bayar da umarni ga babban bankin GT ya tura kuɗi zuwa asusun mai shigar da ƙara bayan ta san cewa asusun a rufe yake, inda daga ƙarshe aka sanya kuɗin a cikin asusunta. Haka kuma hukumar ta same ta da laifin nuna rashin ƙwarewa, inda ta je karɓar shari'a tare da bayar da oda ga 'yan sanda tun kafin shari'ar ta zo gabanta. Saboda haka an sauke babbar alƙaliyar Talatu Makama daga kujerarta, an kuma dakatar da ita daga dukkan ayyukan shari'a nan take. Takardar ta ci gaba da cewa bayan binciken hukumar ta JSC kan dambarwar shari'a da ke tsakanin kwamishinan 'yan sanda da wani Abubakar Salisu da ke gaban alkalin kotun majistiri mai lamba 48 Rabi Abdulkadir, an same ta da laifin yin sakaci a shari'a. Don haka hukumar ta dakatar da ita daga aikin shari'a na tsawon shekara guda, sannan an umarce ta da ta daina dukkan wani aiki a kotun majistiri mai lamba 48. Hukumar ta kuma dakatar da alkalin kotun majistiri mai lamba 60 Tijjani Salamin Jibar na tsawon shekara ɗaya bisa samunsa da laifin rashin ɗa'a da riƙon sakainar kashi ga harkar shari'a. An dakatar da dukkan ayyukansa na shari'a na shekara ɗaya, sannan an umarce shi da komawa hedikwata domin sanar da shi wurin da zai ci gaba da aiki. Hukumar ta JSC ta kuma yi la'akari da rahoton binciken da ake zargin babban magatakardar Abdu Nasir na sashen ɗaukaka ƙara na babbar kotun jihar Kano. Rahoton ya tabbatar da cewa Malam Nasir ya karɓi kuɗaɗen da aka tanada na bayanan kotu a cikin asusunsa na ƙashin kansa, wanda hakan ba daidai ba ne. Sakamakon haka hukumar ta yi wa Abdu Nasir gargaɗi mai ƙarfi, sannan ta dakatar da yi masa ƙarin girma da shekara ɗaya. A nan kuma gwamnatin jihar Sokoto ta yi martani ga mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima kan kalamansa game da zargin gwamnatin jihar da neman tsige sarkin musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar. Raddin na zuwa ne bayan gargaɗin da Shettima ya yi wa gwamnatin jihar cewa ta yi hattara da kujerar sarkin musulmi saboda muhimmancin matsayin basaraken abu ne da ya kamata duk Najeriya ta mutunta, ta girmama kuma ta kare ta. Mataimakin shugaban ƙasar ya yi gargaɗi ne a taron tsaro da zaman lafiya na yankin Arewa maso Yamma a ranar Litinin a jihar Katsina, inda mataimakin gwamnan Sokoto ya wakilci gwamnan Ahmad Aliyu. A cikin sanarwar da kakakin gwamnan Abubakar Bawa ya sa wa hannu, ya ce mun ɗauka mataimakin shugaban ƙasa zai yi hikimar tuntuɓar gwamnan kafin ya yi magana kan lamarin a cikin jama'a. A matsayinsa na dattijo kuma uban ƙasa, ya kamata ya bari sai ya samu hujjoji kafin ya yanke hukunci akan al'amarin da masu neman hana ruwa gudu ke shiryawa, musamman a kafofin sada zumunta. Gwamnati da al'ummar Sokoto na goyon baya tare da girmama sarkin musulmi, kuma muna tabbatarwa al'umma cewa za mu ci gaba da yin dukkan abin da ya dace domin kare fadar sarkin musulmi a kowane lokaci. A nan kuma an gudanar da jana'izar mataimakin shugaban Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto, Farfesa Yusuf Sa'idu, wanda 'yan fashin daji suka hallaka a jiya Litinin. Ɗaya daga cikin abokan marigayin, Farfesa Bello Bada ne ya tabbatarwa BBC da hakan. Ya ce an yi jana'izar ne jim kaɗan bayan isowar gawar zuwa Sokoto a yau Talata. A jiya Litinin ne Jami'ar ta Usman Ɗanfodiyo ta fitar da sanarwar wanda ke cewa an kashe malamin ne akan hanyarsa ta zuwa Kaduna daga Sokoto inda yake aiki. Hakan na zuwa ne a ranar da gwamnonin jihohin Arewa maso yammacin Najeriya, ciki har da Sokoto, suka buɗe wani taron kwana biyu kan matsalar tsaro da ke addabar yankin. A nan ma dai rundunar 'yan sanda sun kama wani mai shekaru 45 da ake zargi matsafi ne ɗauke da ƙoƙon kan mutum a garin Abeokuta na jihar Ogun. Ana zargin mutumin yana shirin yin tsafi da ƙoƙon kan ne a lokacin da 'yan sanda suka kama shi. Kakakin 'yan sandan jihar Ogun, Omolola Odutola, ta ce jami'an rundunar sun kama wanda ake zargi ne bayan da ya haƙa wani kabari ya sare kan gawar da ke ciki domin yin tsafi a garin Abeokuta. Odutola ta sanar a yau Talata cewa rundunar ta fara gudanar da bincike kan al'amarin. A nan kuma ƙungiyar dillalan man fetur mai zaman kanta ta ƙasa, IPMAN, reshen Adamawa, ta bayyana ƙudurinta na ci gaba da yajin aikin da take yi duk da cewa litan man fetur ta kai ₦2,000 ga kowace lita a jihar. Shugaban ƙungiyar ta IPMAN, Alhaji Ɗahiru Buba ne ya bayyana haka a wata hira da kamfanin dillancin labarai na ƙasa a Yola a yau Talata. Ya ce yajin aikin ya biyo bayan cin zarafin mambobin ƙungiyar da kuma ƙwace motocin dakon mai da jami'an hukumar kwastam ta Najeriya suka yi ba bisa ƙa'ida ba. Ya ce jami'an kwastam sun ƙi zama a wuraren da aka ware musu domin gudanar da ayyukansu a kan iyakokin ƙasa, amma sun je suna takurawa halattattun 'yan kasuwa a cikin manyan birane da ƙananan hukumomi. A nan kuma wasu 'yan ta'adda da ake zargin 'yan Boko Haram ne sun yi garkuwa da wani alƙalin babbar kotun ƙasa, mai shari'a Haruna M. Sheliya, tare da matarsa da direbansa da kuma mai tsaronsu a hanyar Damaturu Kamiya zuwa Burutai Buni Gari a jihar Borno. Rahotanni sun bayyana cewa lamarin ya faru ne da yammacin jiya Litinin a hanyar Burutai Buni Gari a daidai lokacin da mai shari'a M. Sheliya ke komawa Maiduguri inda yake aiki a babbar kotu a jihar Borno. Wata majiya ta bayyana cewa wasu 'yan bindiga ɗauke da makamai ne suka tare motar alƙalin tare da tare hanya duk da yunƙurin tserewa da ya yi. Daga bisani suka tisa ƙeyarsu zuwa dajin Sambisa. Rundunar 'yan sandan jihar Borno ta bakin kakakinta ASP Dasu ta tabbatar da faruwar lamarin, inda ta ce duk da cewa ba a tuntuɓi 'yan ta'addar ba, rundunar 'yan sandan na bin dukkan matakan tsaro da suka dace domin samun kuɓutar da mutanen da aka yi garkuwa da su cikin ƙoshin lafiya. A nan ma dai rundunar sojin Najeriya ta ƙaryata wani rahoto da ake yaɗawa a shafukan intanet wanda ke cewa tana ɗaukar masu iƙirarin jihadi a aiki a ƙasar. Sanarwar da rundunar sojin ta fitar a ranar Talata ta ce ana yaɗa rahoton ne mai murya da ake jiyo muryar ƙarya ta wani jami'i yana kira ga musulmai matasa da su shiga rundunar sojin ƙasar don yaɗa da'awar musulunci. Duba da irin wannan mummunan tasiri da wannan ƙarya za ta iya yi a ƙasar, rundunar sojin ta shaida wa jama'a cewa wannan rahoto ba shi da alaƙa da aƙidu da muradinta. Rundunar sojin ta nemi 'yan Najeriya da su yi watsi da rahoton, wanda ta ce an ƙirƙire shi ne ba tare da sanin dokokin aikinta ba. To da wannan ne muka kawo ƙarshen takaitattun labaran namu a madadin editan da ta tattara labaran kuma ta tace, Zainab Mai Agogo. Abbas Abdulrahman ya sarrafa mana na'ura. Sunana Habiba Usman da na karanto labaran nake cewa mu huta lafiya.